Cikin shirin namu na yanzu za ku da cewa ke duniya wai dan Allah ina zaki da mu. Yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta cika hannunta da wani matashi bisa zargin da ake masa da yin lalata da 'yarsa ta jini a ƙaramar hukumar Alkaleri. Wannan dai yana zuwa ne yayin da kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Ya'u ta yankewa Abubakar Alhaji Ya'u hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun sa da laifin hallaka wani jariri. Shi kuwa wani ango ne aka yi masa tale ko ta koma bayan da iyayen yarinyar da yake nema suka mayar masa da goron aure da sadakin da ya kai wa budurwar. Idan kun biyo mu kwaji dalilin fasa auren. Yau ma ji ai na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye. Waɗannan da ma wasu rahotannin duka na nan tafe ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na yau da gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi game da tajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku ta'aliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu shiga cikin shirin yau da goben gadan-gadan, muna sake tunawa al'umma cewa ita amana da ake gani kaya ce. Shi yasa ma muke kira ga ku masu sauraro. Duk wanda ya yarda da kai ya baka sirrinsa ko kuma dukiyarsa ko zuciyarsa, ka sani cewa ya ɗora maka nauyi ne mai girma. Shi yasa ma ita cin amana da ake gani tana rage darajar mutum a idan duniya da lahira. Da haka mai sauraro, kada ka bari kwaɗayin abin duniya ya sa ka zama maci amana. Abin da ka ci na haram shine dai zai cinye ka wata rana. Da fatan Allah ya sa mu dace. Kuma yau za mu faro shirin yau da goben wannan rana ne da yanda masu neman taimako ke yin tururuwa wannan gidan rediyo na Freedom mai albarka da lalurori daban-daban, wasu rashin lafiya ne, wasu kuma matsala ce ta bashi, yayin da wasu kuma sukan shigo idan wani iftila'i na gobara ko kuma auren 'ya'yansu da za su yi. Mai sauraro, a yau ma bari mu ƙara faɗa muku gaskiya kamar yadda muka saba faɗa a baya. Shi dai wannan gidan rediyo mu a nan ɓangaren abin da muke iya yi shine duk wanda ya zo da wata matsala mu sa a cikin shirye-shiryenmu, amma kuma samun abin da mutum ya zo nema yana wajen masu sauraron mu ne. Mun sani kuma waɗanda suke jin mu mutane ne kala-kala. Na farko dai akwai talakawa irina da 'yan kasuwa da kuma shugabanninmu na siyasa da masu sarauta ta gargajiya da dai sauransu. Kuma dukkan waɗanda suke zuwa 'yan uwanmu ne, kuma kowa yana da gudunmawar da zai bayar don taimakawa irin waɗannan mabukata. Duk da dai mun sani akwai hukumomi daban-daban a jihar Jigawa da wani ɓangare na aikinsu shine tallafawa irin waɗannan mutane, misali kamar hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ta SEMA da ma'aikatar mata da jin kai, dukkansu suna da gagarumar rawar da za su taka don share hawayen al'umma. Tun da baya masu sauraro ku ne shaida, a duk lokacin da wani ya kawo korafi za ka ji ɗaya daga cikin waɗannan hukumomi da na ambata sun kawo musu ɗauki, amma kuma a yanzu a iya cewa sun yi bacci. Wataƙila hakan yana da nasaba ne da irin sauyin shugabancin da aka samu, ko kuma abin da ake ba su ne a baya aka rage ko aka daina. Wai dai su mutanen ne ba sa zuwa ma'aikatan domin su yi musu korafi. Mai sauraro, wallahi sau da yawa har fargaba muke yi da jin kunya idan muka ji wani ya zo wannan gida yana neman taimako. Sakamakon abin da muka lura shine kamar su al'ummar da suke jin muladan yayi musu yawa ne, sakamakon sai mu sa muryar mace ko namiji, amma sai a yi sati guda naira ɗaya ba a kawo mana ba. Kuma mun sani duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Yanzu ma ga wasu masu neman taimakon.
Abin da yake tafe da ni, ni mareniya ce, ban ni da uwa, ban ni da uba. Kuma mijina suka hatsarin mota ya faɗi, motar ta faɗi ya mutu, ya bani da 'ya'ya rai da ciki na bakwai. Cikin da ya tafi ya bani da hi ya an haife shi ba rai ya mutu. Ina nan ina sana'a, yau in ɗauko a gida a mai sana'a mu cinye abin da ya mutu ya bari ya ƙare. Ina sana'a in ɗauko mu samu mu ci da 'ya'ya mu sha a jiki. Kuɗi ya karye min ₦450,000. Shi ne mai kuɗin yanzu ta ce ko in nemo mata kuɗinta ko kuma in tafi bursuna. Shi ne abin da yake tafe da ni. Na zo kuma 'ya'yan ma na rasa yadda zan da su, ba cin yau ba na gobe. Shi ne ta ce in ba na nemo mata kuɗinta ba nan da ranar Talata sai dai in tafi in je in bursuna komai 'ya'yana. Shi ne abin da yake tafe da ni. Na zo a taimaka min fi sibidillahi, ni akwai da niyya.
Ko da su ma al'ummar unguwar Fawa da ke yankin Jaudi a nan karamar hukumar Dutse sun shigo wannan fili ne suna roƙon jama'a da su tallafa musu da cikatan kuɗin tonar rijiya da suka fara bayan da tsohuwar rijiyar da suke amfani da ita ta faɗa lokacin damuna, wanda suka yi kiyasin aikin rijiyar zai laƙume kuɗin da ya kai naira 500,000, wanda yanzu haka sun bayyana mana cewa suna da naira 200,000 a hannunsu. Ga dai wasu daga cikin al'ummar wannan gari.
Muna nan muna ta iya bakin ƙoƙarin mu, rijiyar mu da muke amfani da ita rufin itace ne, kuma ta rifta ta rusa, bayan da za mu samu ruwa, inda za mu samu ruwa da za mu sha ma ya zama aiki, ya zama wahala. To shine yanzu muka sa gindin tonan sabo ake tona. Mu a karan kanmu iya bakin ƙoƙari, akalla muna hangen abun nan zai iya kai abun da ya kai 500,000, abun ma da ya sama zai ma iya wutar haka. To mu da iya karan kanmu iya bakin ƙoƙarin da muka yi a yanzu za mu iya cewa mun dafa abin da ya kai 200,000 da wani abu haka kaɗan, saboda irin mawuyacin halin da muka shiga na rashin ruwa. Muna cikin mawuyacin hali, matsalancin hali, mun nemi ruwa mun rasa. Inda za mu samu ruwan da za mu sha mu ibada ma zai mana tashin hankali, ya zai mana wahala. Muna neman taimako a gurin al'umma, duk wanda Allah ya bi iko muna so ya taimaka mana, ko shugabanni ko 'yan kasuwa, duk dai wanda Allah ya bi iko yake da dama, muna roƙon alfarma dan Allah dan Annabi a taimaka mana mu samu fitar daga cikin wannan kangi na wahalar ruwa da muke cikin sa.
Da damuna ana dan samun dan sassauci, to amma yanzu kaga yanzu rani za a shiga, abin ya sake ja baya sosai. To da haka shine yasa muke neman tallafi, dan a yanzu haka ma a yau ɗin nan an fara tona wannan rijiya, sabuwar rijiya da za a tona mana. Wannan ya ga zai iya taimaka mana daga ma'aikata gwamnati zuwa 'yan kasuwa, ko kuɗi ko kayan aiki, duk abin da mutum ya ga zai iya bayarwa.
Haka shi ma wannan ya ce suna matuƙar shan wahala sosai kafin su samu ruwa a yanzu da za su yi amfani da shi. To wannan kenan. Daga batun neman taimakon sai kuma maganar kuliyar Manta Sabo, inda nan kuma kotun jiha da ke Kano ne ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Ya'u ta yanke wani mutumi mai suna Abubakar Alhaji Ya'u hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da aka same shi da laifin kashe wani jariri tare da jikkata wani mutum. Ga dai ci gaban labarin tare da wakiliyar mu Rukayya Umar.
Tun da farko gwamnatin jiha ce ta gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhume-tuhumen kisan kai da kuma jikkata mutum. Mai gabatar da ƙara Barista Safiya Yalwati Yahaya ta gabatar da shaidu guda uku, yayin da wanda ake ƙara ya kare kansa. Bayan sauraron dukkan hujjoji, mai shari'a ta bayyana gamsuwarta da shaidun masu gabatar da ƙara, lamarin da ya sa ta yanke wa Abubakar hukuncin kisa tare da ɗaurin shekaru 3. Kotun ta bayyana cewa Abubakar ya aikata laifin ne bayan da ya nemi a kashe jaririn da suka haifa tare da budurwarsa ba tare da aure ba. Bayan ƙin amincewar budurwar, Abubakar ya zo gidansu ya ɗauki jaririn a zaton zai dawo da shi, amma daga bisani aka gano ya yi sanadin mutuwarsa. Mahaifin yarinyar ya tare shi inda rikici ya ɓarke har ya jikkata shi, kafin daga bisani jami'an tsaro suka cafke shi.
To muna fatan ya Allah ka kiyashe mu da aikata aikin da na sani. Daga can jihar Bauchin Yakubu kuwa, wani mai shirin zama ango ne mai suna Mujahid, iyayen yarinya suka yi masa tale ko ta koma bayan da iyayen yarinyar da zai aura suka dawo masa da goro da sadakin auren ɗiyar tasu. Sai dai fa ya ce ai wani mai hannu da shuni ne ya yi masa zuwa ɗaya. Ga dai Sadiku Ya'u da ci gaban wannan rahoton.
A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, kamar yadda Daily Times ta rawaito, Mujahid ya ce ɗabi'ar abin kunya ce da ke nuna rashin girmamawa da kuma mutunta aure. Ya kuma ƙara da cewa yarinyar ta bayyana musu cewa ba laifinta ba ne, matakin iyayenta ne da suka ɗauka na fasa auren nasu. Matashin ya ƙara da cewa idan gidan mutunci ne kuma gidan addini, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ya kuma yi gargaɗi ga matasa da su guji neman aure a gidajen da ba su da dattako ko mutunci. Yana mai jaddada cewa nasarar aure tana da nasaba da addu'ar iyaye da neman dacewar Ubangiji, ba da kuɗi ko ɗaukaka ba.
To ai dama masu iya magana sun ce matar mutum kabarinsa, da fatan kai ma Allah ya baka wacce tafi ta. To har yanzu dai muna jihar Bauchin, inda nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchin ce ta kama wani magidanci mai suna Baffaji Abba da laifin tsoratarwa da kuma yin fyaɗe ga 'yarsa ta jini. Ga dai ƙarin bayani tare da wakilinmu Awwal Sabo Galadanci.
A cewar wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Nuhu Habib ya fitar, lamarin ya faru ne a ranar 30 ga watan Disamba na shekarar 2025 da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, inda ake zargin wanda ake tuhuma ya yaudari yarinyar ya kai ta banɗaki, sannan ya yi lalata da ita har sau biyar kuma ta gaba ta baya bayan ya zazzare mata idanu. Sanarwar ta ce wani mutum ne mai suna Baffaji Muhammad Ya kai rahoton lamarin a ranar 31 ga watan Disamban shekarar da ya gabata da misalin ƙarfe 10:42 na safe a shedikwatar 'yan sanda na Alƙaleri. Da samun rahoton, rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CSP Kadiri Ɗanjuma, DPO na Alƙaleri, ta gaggauta zuwa wajen da abin da ya faru, ta kai yarinyar asibitin Alƙaleri domin samun kulawar gaggawa tare da cafke wanda ake zargi, in ji sanarwar. Rundunar ta kuma bayyana cewa yayin bincike, wanda ake zargin ya amsa laifinsa ba tare da an kai ruwa rana ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Sani Omolori Aliyu, ya umarci mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashen binciken manyan laifuka na SCID da ya gudanar da cikakken bincike domin tattara hujjoji. Sanarwar ta jaddada cewa za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike tare da tabbatar da cewa ya girbi abin da ya shuka. To ai dama Hausawa sun ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
To muna fatan ya Allah ka kiyashe mu da mummunar kaddara. Bar shirin yau da goben kuma ya ƙara komawa jihar Kano, inda wata zanga-zanga ce ta ɓarke a unguwar Fage da ke birnin na Kano, bayan da ake zargi wani jami'in hukumar tsaro ta Civil Defense da kashe wani matashi, lamarin da ya sa matasan unguwa suka yi ofishin hukumar ƙawanya. Sai dai bayanan da 'yan uwan wannan mamaci suka bayyana mana shine jami'an hukumar sun ɗauki matakin ne bisa zargin da ake yi wa marigayin da satar kuɗi a ofishin hukumar da yawan sai kai naira 1,600,000. Ga dai 'yar uwa ga wannan matashi da ƙarin bayani a tattaunawar su da wakilinmu.
Abin da ya faru yau wajen kwana sun ya kai sati a hannunsu. Jiya sun zo da shi suke cewa za su shigo za su yi bincike, muka ce to. Sun zo da shi da ankwa a kafa, dama duk sun mai duka, jikin shi kaca kaca.
Su waye suka zo da shi?
Yan civil defense ɗin.
Na ina?
Na nan Fage. Eh, suka zo da shi suka ce za su shigo za su yi bincike, muka ce su shigo. Suka shigo suka bincika, suka buɗe wardrobe ɗin shi, ba su samu ko silai ba. Suke mai tambayoyi, to kai ya aka yi wa yayan mu yake cewa wa ka ba kuɗin, ya ce shi wani ya biya wa ajiya. To zafin duka ne, shi kuma wanda aka kira din wanda ya ce ya ba, ya ce shi wallahi yaushe raban shi ma da ganin shi, ya fi sati bai gan shi ba.
Kuɗin da ake zargin nasa sun kai har nawa?
1,600,000.
To ranta ko kuwa?
Haka dai mu suka ce wai ɗauka ne. Zargi suke yi.
To bayan sun zo da shi din me ya faru kuma?
Ai bayan sun zo da shi sun koma da shi kawai, yanzu aka zo ɗazu bayan azahar suka ce wajen ƙarfe 3 suka zo suka kira waya wai yaro su yana emergency.
To amma ku ba ku nemi belinsa ba daga gurin su tun lokacin da abin ya faru?
Ba a sani ba ne, sai jiyan da suka zo kuma an yi magana da babu shi a Saudiya za ta aiko kuɗin.
To yanzu ya kuke kallon wannan al'amarin kenan?
Sai dai kuma ta buƙaci gwamnatin jihar da ta ɗauki mataki akan waɗannan jami'ai.
A mu muna neman gwamnati ta shiga cikin al'amarin tunda akwai zalunci gaskiya, a bi mana haƙƙin ɗan uwanmu.
Kamar lokacin da aka zo da shi din, a wanne irin yanayi kuka gan shi?
Duk hannun shi a karkarye yake, duk jikin shi jini ne, ciwo tabo ne, kafofin shi duk a kukumbure, duka ne. Duk jikin shi sun canza mai halitta. Gawar gida a motar su. Bayan an shigo da shi mu ma 'yan unguwa muka ce kawai a ɗauka a maida musu.
Sai dai kuma nata ɓangaren, rundunar tsaro ta Civil Defense da ke birnin na Kano ta kafa kwamitin da zai binciki gaskiyar abin da ya faru game da rasuwar wannan matashi mai suna Halifa Usman. Har ma kakakin rundunar Ibrahim Idris Abdullahi ya yi ƙarin bayani kan matakin da suka fara ɗauka.
Tuni dai mai girma kwamandan, wato kwamandan Muhammad Hassan Aglama, ya bayar da umarnin kafa kwamiti wanda zai bincike mai zurfi da kuma tabbatar da adalci akan wannan abin takaici da ya faru, domin a yi ma wannan bawan Allah da ya rasu adalci da kuma 'yan uwa da iyalin shi.
Rundunar kuma ta bayyana rashin jin daɗin ta game da wannan lamari, kasancewar marigayin na cikin masu taimaka mata wajen gudanar da ayyukansu. Sai dai kuma ya buƙaci al'ummar wannan unguwa da ma jihar Kano baki ɗaya da su kwantar da hankalinsu su kuma ci gaba da baiwa hukumar haɗin kai.
A kan wannan gaba ne kuma za mu ja hankalin al'umma cewa da Allah a ci gaba da yin abin da zai tabbatar da wanzuwar zaman lafiya tare da bin doka da oda. Jama'a su ci gaba da al'amuransu. Wannan al'amari, kamar yadda muka ce, za a bayar da cikakkiyar dama da doka bayan an yi bincike, za kuma a bar doka ta yi aiki a kanta.
Ga duk wanda aka samu yana da hannu a ciki.
Yanzu kuwa sai matakin da gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauka na dakatarwa tare da sallamar wasu 'yan kwangilar ciyar da ɗalibai a wasu makarantun kwana da ke jihar nan. Ga dai ci gaban labarin tare da wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara.
Kwamishinan harkokin jin kai da ayyuka na musamman, Alhaji Auwal Ɗanladi Sankara, ne ya bayyana hakan bayan wani bincike ba tare da sanarwa ba a makarantun kwana da ke ƙaramar hukumar Dutse. A yayin binciken an gano bambanci mai yawa tsakanin adadin ɗalibai da aka bayar na gaske tare da gano abinci mara dacewa. Hakan ya kai ga dakatar da wasu 'yan kwangila, yayin da aka sallami shugaban 'yan kwangilar a wata makaranta saboda samar da shinkafa mara inganci. Sai dai a makarantar makafi ta Limawa an yaba da daidaito tsakanin adadin ɗaliban da rahoto, inda aka bar ɗan kwangilar ya ci gaba da aiki tare da gargaɗi mai tsanani. Gwamnatin jihar Jigawa ta jaddada cewa ba za ta lamunci duk wani yunƙurin karkatar da kuɗin ciyar da yara ba, tana mai cewa wanda aka kama da laifin zai fuskanci hukunci mai tsanani.
To da fatan gani ga wane zai ishi wani tsoron Allah. Yanzu sai ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye tare da gogon naku Jiyai Suleiman ta cikin fannin nan na halin mutum. Dukkanin yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Sunana Aliyu Adamu Gwaram da na shirya shirin na gabatar, mu kasance lafiya. Daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.